Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana akan huququllah, haƙoƙin Allah akan bayinsa, da kuma yadda za mu sauke waɗannan haƙoƙi cikin nasara, da kuma tasirin waɗannan haƙoƙi da in mutum yana yin su ko yana kula da su, za su kyautata alaƙarsa ga Allah har ta kai ya samu yarda Allah, wanda ƙarƙashin yarda Allah kuma zai iya samun komai. Mun kawo abubuwa guda 10. Na ɗaya muka yi magana akan soyayyar Allah, wanda a cikin Suratul Baqara Allah ta'ala ya ce, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani sun fi tsananta soyayyarsu ga Allah. Sannan muka kawo abu na biyu, shine girmama Allah, wanda muka kafa hujja da ƙarshen Suratul Nisa a Isra, wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah ƙarshen girmama Allah. Sannan na uku da na huɗu muka yi magana akan alkhawf war raja, khawfan wa tama'an, cewa bayan ka girmama Allah ka so Allah, to sai zama kwaɗayinka da tsoronka ka karkatar da su zuwa ga Allah. Ya zama ba wani abu da kake tsoro irin azabar Allah, ba kuma wani abu da kake fata irin samun rahamar Allah. Allah ta'ala ya sha siffanta ko yana siffanta annabawa da mutanen kirki da waɗannan siffofi guda biyu, ya da'una rabbahum khawfan wa tama'a, ya da'una na ragaban wa rahaba, at-targhib wa tarhib, wannan yake cewa wa kanu lana khashi'in. Ar-ragabatu war-rahbatu. Ar-raghaba, ka sanya kwaɗayinka da marmarinka da sha'awarka da ƙwalamarka na zama ka samu yarda Allah, ka samu aljannar Allah, ka samu ni'ima daga gurin Allah. Ar-rahbatu, tsoronka da firgicinka da razaninka da tashin hankalinka shine ka gamu da fushin Allah, ka gamu da azabar Allah, ka gamu da narko daga Allah. Saboda haka ba wanda yake da abin tsoro irin Allah, ba wanda yake da abin kwaɗayi irin Allah. Abin duk da aka fi kwaɗayi a samu yana gurin Allah, abin duk da aka fi tsoro ka a gamu da shi yana wurin Allah. Saboda haka ar-ragabatu war-rahbatu bayan al-hubbu wat-ta'zim su suka haifar da abubuwa guda huɗu. Sannan na biyar shine al-ikhlas, ka tsantsanta niyyarka ga Allah, ya zama komai kake yi kana yi ne don Allah, komai ka bari ka bari ne don Allah. Wannan zai sa komai naka ya zama kana yin sa na Allah ne. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fin nar. To waɗannan abubuwa guda biyar, alhubbu wat-ta'zimu war-ragabatu war-rahabatu wal-ikhlas, da waɗannan abubuwan guda biyar suka ginu a zuciyar bawa, suka ginu a cikin tunanin bawa, suka ginu a ayyukan bawa, suka ginu a maganganun bawa. Ma'ana abin da ya faɗa akwai girmama Allah, akwai ƙaunar Allah, akwai kwaɗayin rahamar Allah, akwai tsoron azabar Allah, akwai ikhlasi. Abin da ya ƙudire a zuciyarsa akwai girmama Allah, akwai wato ƙaunar Allah, akwai kwaɗayin rahamar Allah, akwai tsoron azabar Allah, akwai ikhlasi tsakaninsa da Allah. Waɗannan abubuwan guda biyar su za su saita wa mutum rayuwarsa, ya ji sauƙin aikata waɗancan abubuwan guda biyar da su kuma za su biyo bayansu.
Shine imtithalul awamir wajtinabun nawahi wa shukru ala ni'ima da wa sabru ala masa'ib wa taubatu wan nadamu ba'da dhanbi wal istighfar. Su za su haifa wa mutum ya ji sauƙin bin umarce-umarcen Allah. Sawa'un umarni ne na ayi ko umarni ne na ayi a matsayin wajibi ko umarni ne na ayi a matsayin mustahabbi. Ba zai ji nauyin bin umarnin Allah ba idan soyayyar Allah da ƙaunar Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da ikhlasi tsakaninsa da Allah suka tabbata, to ba zai ji nauyin bin dokokin Allah na ayi ba. Wajtinabun nawahi, sannan waɗancan abubuwan suka ginu za su sa ba zai yi wato ji nauyin barin abin da Allah ta'ala ya ce a bari ba. Zai bar abin da Allah ya ce a bari, ko menene ko zai ƙoƙari yaƙi zuciyarsa ta nisanci wannan abin da Allah ya ce a bari. Saboda me? Ƙaunar Allah da ganin girman Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da kuma ikhlasi tsakaninsa da Allah za su sauƙaƙa masa barin abin da Allah ya hana tare da barin kuma cikin sauƙi. Sannan abu na uku shine ashkuru ala ni'am, godewa ni'imomin Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Ni'imomin Allah ta'ala waɗanda ba su da iyaka ga ɗan adam. Ni'imar samar da kai daga babu, ni'imar yinka a matsayin yadda kake mace ko namiji, ni'imar ka da Allah ya maka a matsayinka na musulmi, a matsayinka na ɗaya daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da lafiyarka da tunaninka. Allah bai sa ka zama mahaukaci ba, balle a ce kana gidan mahaukata, bai sa maka wani ciwo da ya kasa motsar da kai ba, bai sa ka mutu kana kwance a cikin makabarta ba, kana dai da rai da hankali da lafiya. To ka gode wa Allah ta'ala, ka ƙara gode masa a bisa wannan ni'imomi da yake maka wanda kullum take jaddaduwa. Shi yasa Allah ya ce ba za ka iya iyakance ta ba, domin kowace ni'ima ɗaya a cikinta akwai dangogin ni'imomi da yawa. Wannan godiya kuma da Allah yake so kawa ni'imarsa, godiya ce da take zuwa ta ɓangarori guda huɗu. Na farko, a zuciyarka ka ƙudire cewa lalle wannan ni'imar daga gurin Allah take, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lalle wannan ni'ima daga gurin Allah take kai tsaye, ba wani ne ya maka ba, Allah ne ya maka. Ko da wani ya baka wani abu, to Allah ta'ala ne ya kaddara a baka wannan abin, ya baka ta hannun wannan. Saboda haka a zuciyarka ka ƙudura cewa dukkan ni'imar ta zo maka daga Allah ce. To sannan na biyu, sai ka furta da bakinka ka cewa Allah na gode. Anashkur li wal walidayka ilayyal masir. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa la tajidu aktharahum shakirin. Saboda haka sai kai godiya da bakinka ka cewa Allah na gode. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Kai wa Allah godiya akan wannan ni'ima din da bakinka da zuciyarka. Sannan gabanka su tayi su yi godiya. Afala akunu abdan shakura. Annabi alayhi salatu ya sashi yana sallah har kafarsa tana kumburi saboda dadewa a tsaye. Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, ya kake aikata haka wa qad gufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Yace afala akunu abdan shakura. To bana kasance bawa mai godiya ba. Su da ya tashi yana godewa Allah da gabansa da zuciyarsa da bakinsa. Sannan abu na huɗu, wannan ni'imar sai ka duba wace irin ni'ima ce. Idan ni'ima ce ta kuɗi, to sai ka ga me ya kamata ka yi da kuɗin a cikin abin da Allah yake so yarda da shi. Idan ni'ima ce ta ilimi, sai ka ga ya za ka yi ka yaɗa wannan ilimin ta hanyar da Allah yake so yarda da shi. Idan ni'ima ce ta mulki, ya za ka yi amfani da wannan mulkin ka yi abin da Allah yake so yarda da shi. Saboda haka ya zama burinka wannan ni'ima ka aiwatar da ita cikin abin da zai Allah yake so yarda da shi. To wannan shine wato la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Sannan kuma abu na huɗu a wannan ɓangare kuma na tara shine Asabar alal masa'ib. Allah ta'ala ba zai bakka haka kawai kai ta rayuwa ba tare da yana gwada ka, yana jarabtar ka, yana tantance ka, yana wanke ka, yana tsaftace ka ba Kuma yana ƙara tabbatar da kai akan abin da ka yarda da shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massadhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kuna tsammanin za ku shiga aljanna? Am hasibtu an tadkhulu walamma ya'tikum, tun abin da ya jema wanda suka gabace ku bai je muku ba. Ba ku ga waɗanda suka gabace ku an jarabce su da abubuwa iri-iri ba, to kuna zaton za ku shiga aljanna ba a jarabce ku ba? Masarhumul ba'sa'u wad-darra'u. Al-ba'sa'u tsanance tsanance, ko na yaƙi ko na fitina ko na rigingimu ko na tashin hankali, duk ya same su. Ga cututtuka da jaraba iri. Hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu. An kai da bala'in da ya kai bala'in da manzan wannan zamanin da wanda suka yi imani za su ce mata nasrullah, yaushe nasarar Allah za ta iso? Sun yi addu'ar, sun yi roƙon, sun yi magiyar, suna da tabbas abin nan Allah zai kawo agaji, amma ba san lokacin ba. In an jima ne, ɗazu ne, gobe ne, saboda baka sawa Allah lokacin da kai kake so. Kai dai ka gaya ma buƙatar ka, shi kuma ya biya maka a lokacin da ya ga dama. Ala inna nasarallahi qarib. Allah ya ce saurara ku ji, nasara Allah da ya muku alkawari tana nan kusa. Am hasibtum an tadkhulul jannata, ko kuna tsammanin za ku shiga aljanna? Wani guri yake cewa afa hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Wurin yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira. Wani guri yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa Bashir sabirin. Duka waɗannan ayoyin ka har haɗa su suna nuna maka cewa Allah ba zai babbawa ba sai ya jarabce shi. Ashaddu nasu bala al-anbiya, wanda suka fi kowa tsananin fuskantar jarabawa su ne annabawa. Thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Sannan kuma kowa za a bashi jarabawa gwargwadon imaninsa, yadda ba za ta yi masa yawan da za ta zai masa bala'i ba. To haka haƙurin yake zuwa. To haƙurin nan malamai sun kasa shi kashi-kashi, amma za a iya dunƙule shi a cikin abu uku. Akwai asabar alal masa'ib, haƙuri bisa jarrabawa. Akwai Asabar alal awamir, akwai Asabar alal nawahi. Asabar alal awamir, a ce ka yi aza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai fa mutum ya yi haƙuri ya daure zai iya yin duk abin da aka sa shi. Wasabaru alal nawahi, abubuwan da aka ce a bari, to su ma fa sai an yi ta haƙuri kafin a iya daurewa a ba su. Wasabar alal masa'ib al-mu'lima, da kuma haƙuri akan jarabawa da take zo wa mutum wacce take mai raɗaɗi, ciwo ne, asara ce, jin rauni ne, zagi ne, cin mutunci ne, ƙage ne, da ta jin abubuwa. Wasu tun suna ɓata maka rai har su yawan ma da sun daina ɓata maka rai, saboda ka jijji su da yawa tun kana jin zafin ma. Man yahun yasulul hawanu alaihi malu jirhin limayyitin ilamu. Saboda wanda ya mutu ma baya jin zafin rauni. Dan kana saran gawa, ula'ika humuz zalimun, wanda ya ki tuba to wannan shi ya cuci kansa. Wani gurin ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yace ya ku bayina waɗanda suke sun cuci kansu, kar ku fidda tsammani, la taqnatu min rahmatillah, kar ku fidda tsammani daga gafara Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, domin Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne.
To wannan tuban da shi ne Allah ta'ala yake kankare wa mutum abin da ya yi a baya ya nadama. Kuma wa shuruɗu tauba annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, wa la yahillu lahu an yu'akhkhira at-taubata, wa la yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wa damsil wal khizlani wa damsil basira. Don haka sharaɗin na tuba, annadamu ala ma fata, yana da sharaɗi uku. Annadamu ala ma fata, dama abin a baya ka yi shi, to yanzu ba yi kake ba, a baya kai. Saboda haka wanda kai a bayan nan sai kai nadama, sai ka tuba, sai kai alƙawarin ba za ka ci gaba da yin wannan abin na baya ba, shi ma da kai na bayan kana nadamar yinsa. Wanni yatu Allah ya uda ila zambin, sannan kuma ka ƙudire a ranka cewa wancan saɓan da kai a baya ba za ka sake komawa ka sake yin irinsa ba, ka bar shi kenan har abada. Wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha, yanzu kuma in ma kana yi yanzu ka daina. So saka sai ya zama tuba ya haɗa abu uku: jiya da yau da gobe, ɗazu da yanzu da in an jima. Na jiya shine wanda kai ya wuce, kayi nadama. Na yanzu ka daina, na gaba kai alƙawarin ba za ka sake ba. To an samu taubatu kenan. Ya wallazi tubu ila Allah taubatan nasuha. Wannan shine at-taubatun nasuhu. Tuba tsaftatacce, tuba tsarkakakke, tuban gaskiya, tuban zaren bunu, ba tuban muzuru ba. Saboda kan an samu wannan abubuwan suka zauna, to mutum ya sami abin da ake so. To sai ya zama da yake Allah al-Ghafurur Rahim ne, Ar-Ra'ufur Rahim ne, Al-Wahhab ne, Al-Latif ne, sai ya buɗe wa ɗan adam ƙofofi guda 10 waɗanda zai masa gafara ta hanyarsu. In ka ga mutum bai samu ɗaya daga cikin 10n nan ba, to lalle wannan mutumin shine cikakken asararre. Abu na ɗaya shine Allah ya buɗe maka ƙofar tuba ɗin nan da muka faɗa, ka tuba, kai nadama, kai alƙawarin ba za ka sake ba, ka kuma ɗau matakin abin da ke sa ka yin ka daina shi, ko matakan da zai sa ba za ka sake koma cin abin da kake yi ba. Na biyu shine al-istighfar. Bayan ka yi tuban sai kuma ka maye gurbinsa da istighfari. Shine ka me ma'anan astaghfirullah? Astaghfirullah shine ina neman yafiyar Allah, ina neman afuwar Allah, ina neman gafarar Allah. Ma'ana kana neman gafarar Allah bisa abin da kai, kana neman gafarar Allah bisa abin da kake yi, kuma na neman gafarar Allah akan abin da zai zo gaba. To Allah ya yafe maka. In Allah ya yafe maka ko ya maka afuwa ko ya maka gafara ko ya ji kanka, sai ka ga ya ɗauke hankalinka daga abin ma ka daina tunaninsa. Duk abin da kake yi na saɓan sai Allah ya kautar da tunaninka, kama daina sha'awarsa ma, ka ne daina ganinsa ma, kama daina jinsa a ranka, kama daina ɗaukansa a wajen wani abu da sai da shi rayuwarka za ta yiwu. Shine at-taubatu wal istighfar, tuba da istighfari. Na uku, alhasanatul mahiya. Sai Allah ya buɗe maka ƙofa ka dinga yin kyawawan aikin da za su goge maka mummuna. Shine wa atbi al hasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Saboda haka sai ka dinga yin kyakkyawa, wanda ta hanyar kyakkyawa na Allah ta goge maka mummuna. An samu at-taubatu ga al-istighfar ga kuma al-hasanatul mahiya. To waɗannan abubuwan guda uku wanda za ka yi da kanka kenan. Tuba da istighfari da kyakkyawan aiki da zai goge maka mummuna. Ragowan uku kuma wasu ne za su yi maka, huɗu kuma Allah ne zai yi. Ukun shine na farko, wani ya baka wani aikin kirki ko ya saka ka a cikin wani aikin kirki, ko kuma ya buɗe maka ƙofar da za ku yi tarayya da shi akan wani aikin kirki. Kamar waɗanda suke cewa mun gina wannan abin ya zama sadaka jariya ga dukkan musulmi, ko na yi wannan abin ya zama sadaka jariya da ni da abokaina ko da ‘yan uwana ko da dangina ko da dukkan musulmi. Na yi waƙafin wannan abin a kaina, ko na yi waƙafinsa a kan zuriyata, ko na yi waƙafinsa a kan Wato abokaina ko ƴan uwana ko dangina ko ƙabilata ko garina, ko na yi waƙafinsa ga dukkan musulmi. To wannan sai kaga kawai wani ya je ya kafa wani abu ya sa ka a ciki da niyya ya saka ka a ciki, kuma kaga ladan yana samun ka. Na biyu, addu'a. Addu'a tana da tasiri tunda Allah ya koya mana yadda za mu wa waɗanda suka gabace mu da imani addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waɗanda suka zo a bayansu kenan, akwai wanda suka wuce, akwai waɗanda suka zo a bayansu. Sai Allah ya faɗa abubuwa guda huɗu da waɗanda suka zo a bayan nasu za su ya siffanta su da siffofi guda biyu. Wallazina ja'u min ba'dihim, ja'u amma min ba'dihim, sun zo a bayansu. Kenan su waɗannan shar'insu su zo a bayan waɗancan, waɗancan sun wuce su sun zo a bayansu. To me suke yi? Yaquluna, suna cewa rabbana ighfir lana, Allah kai mana gafara. So da neman gafara, tunda kai ma nema kake yi, to a nan gurin sai ka fara sa kanka. Rabbana ighfir lana. Dan suka ce wal ikhwanina, kaga suka ce ƴan uwanmu ne. Wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman, suka ce Allah kai mana gafara, kai gafara ga ƴan uwanmu da suka gabace mu da imani. Sabaquna bil iman, dama imani nan shine babban daraja, to su sun gabace mu a cikin imani, manyan mu ne a cikin imani, su first class ne a cikin imani. Suna gaba, sun riga mu gaba. Sabaquna wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kada ka sanya gillu a zukatanmu. Ashe gillu a cikin zuciya yake. Kawai ka ji baka son mutum, ka ji baka ƙaunar mutum, ka ji baka wa mutum fatan alheri, ka ji in yayi abin kirki ko ana karanto abin kirkinsa kai ta jin haushi, in ana karanto kuskurensa kai ta jin daɗi. Wannan shine gillu. In kana da gillu a zuciyarka, to baka son ka ji alherin wani, kuma kana jin daɗi in ka ji sharrinsa. Kuma ko labarinsa ake bawa, idan ka ji ana faɗa alheri sai ka ga duk an ɓata maka rai. Ba kai kake ba da labarin, wani ne yake bawa, amma tunda alheri ake faɗa akan wanda baka so, sai ka ji hankalinka ya tashi. To akwai waɗanda su gillunsu ba ma akan wai a'a, akan sahabban annabi suke gillu. Yanzu da ka ce sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wani sai ka ga ya fashe da kuka dan bakin ciki, waya zaka ce Abubakar radiyallahu anhu? Shi a gurinsa bai cancanci a ce masa haka ba, saboda zukatansa ta cika da gillu. Wala tafiquna gillan lillazina amanu, suka ce rabbana innaka ra'ufur rahim. A wannan aya tana da darussa sama da 30 da za a iya fitawa ƙarƙashinta dangane ga alaƙa tsakanin wanda suka gabata da wanda suka zo a bayansu, da kuma kashe-kashen gillu, da kuma addu'ar yi wa wanda ya gabace ka kyakkyawa addu'a. Kaga haka Annabi Ibrahim shi ma da ya tashi addu'a ya ce rabbana ghafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Annabi Ibrahim yau kansa addu'a, ya ma iyayensa addu'a, ya kuma yi wa dukkan mu'minai addu'a. Haka Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Allah ka yi gafara a gare ni da iyayena da muminai da wanda suka shiga gidana da imani da muminai maza da mata. Muke cewa wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Ka nema wa kanka gafara, ka nema muminai maza gafara, ka nema muminai mata gafara. Allah ta'ala yake umarcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aiwatar da wannan. Kaga wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine ash-shafa'a. Ash-shafa'atu shine bayar da ceto. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayoyi sama da 23 a cikin Alƙur'ani sun magana akan ceto, amma ceton ya kasu kashi biyu. Akwai ash-shafa'a al-muthbata, akwai kuma ash-shafa'a al-manfiya. Akwai ceto tabbatacce, akwai ceto korarre. Tabbataccen ceto wanda Allah ya ce za a yi, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Waɗannan ayoyi duka sun tabbatar da akwai ceto. Akwai kuma ayoyin da suka ce wala shafa'a, babu ceto. Da aka ceton da aka tabbatar shine ceton da aka nema a gurin Allah. Ceton da aka kore shine ceton da aka neme shi a wajen wani ba Allah ba.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam alƙiyama shine shugaban masu yin ceto, amma zai je sujjada, in ya sujjada Allah ya ce masa irfa ra'asaka wasal tu'ta washfa tushaffa. Kaga a wajen Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ceto, kuma Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ceto. Da haka muna roƙon Allah ya sa mu cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceta, mu shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan ceton da Allah ya tabbatar za a yi a cikin Alƙur'ani, wanda muke fata muna ɗaya daga ciki, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwa ma da yawa da za ka yi waɗanda zai sa ka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin ka ji kiran sallah, in ka maimaita kai Allahumma rabba hazihi da'awati tama, a ƙarshe ce halallahu shafa'ati. Ya gaya mana mai wa Annabi salati 10 da safe mafi ƙaranci, 10 da yamma mafi ƙaranci, shi ma halallahu shafa'ati. Za ga akwai hadisai da dama da suke zuwa da wani aiki da in mutum ya yi zai shiga cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ceton yana da sharaɗi guda huɗu. Na farko ash-shafi'u, mai yin ceto, sai al-mashfu'u lahu, sai al-mashfu'u ilaihi, sai ash-shafa'a. Ash-shafa'a shine ceton, al-shafi'u mai yin ceto, al-mashfu'u ilaihi wanda za a nemi ceton a gurinsa, wal mashfu'u lahu da kuma wanda za a wa ceton. To Allah ta'ala shine mai kullillahi shafa'atu jami'a, ceton duka na Allah ne. So da haka manzon Allah sallallahu alaihi zai nemi Allah ya bashi damar yayi ceto. To Allah ta'ala ya yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ba wa manzon Allah izini yayi ceto, kuma ya yadda yayi ceton. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu abu biyu, izinu war rida. An yadda da shi yayi ceto, kuma an ba shi izinin yayi ceto. To sai almashfu lahu, wanda za a ceton, shi ma sai ya zamo an ba da izinin a cece shi, sai kuma an yadda a cece shi. Duk wanda kaga ya shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya saka shi. Duk wanda kaga bai samu shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, yana cin waɗanda Allah bai yadda a cece su ba. Shi yasa ba yadda za ka yi kaɓata da Allah Annabi ya karɓe ka, ko ba yadda za ka yi kaɓata da Annabi Allah ya karɓe ka. Saboda haka man yuti'ir rasula faqad ata Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wanda duk bai karɓi saƙon manzon Allah ya yi aiki da shi ba, ba zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Domin wannan saƙon ai na Allah ne ya aiko manzon Allah da shi. Ai ce wanda ya shiga ceton farko shi yake shiga ceto na biyu. Ceto na farko shine an cece ka daga kafirci, an dawo da kai musulunci da izinin Allah. An cece ka daga shirka, an dawo da kai tauhidi da izinin Allah. An cece ka daga bid'a, an dawo da kai sunna da izinin Allah. An cece ka daga zalunci, an dawo da kai adalci da izinin Allah. An cece ka daga jahilci, an dawo da kai ilimi da izinin Allah. An cece ka daga cikin duhu, an dawo da kai haske da izinin Allah. Wannan shine ceton farko, wanda duk bai shiga wannan ceton na farko ba, ma'ana duk wanda ya ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah, to ya shiga ceton manzon Allah na duniya. To waɗanda suka shiga ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da shi na Alƙur'ani da sunna da musulunci, wanda ya shiga wannan ceton to shine kuma fa zai shiga ceton lahira. Amma mutumin da bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah ba, to ta ina zai shiga ceton? A nan duniya baka karɓi musulunci ba, ya zaka je lahira kuma ana ceton masu addini kuma kai ka shiga ciki? Ai waɗanda aka ɗan samu kurakurai saboda Allah ya san raunin mu wajen aiwatar da umarni, wani son zuciya da son rai da abubuwa duk za su samu ɗan sassaɓa wasu abubuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya sanya ceton domin ya yafe mana ta hanyar wannan ceton, kuma ya ɗaukaka darajar wanda aka yi masa alfarma, aka yi mana alfarma ta ƙarƙashin sa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Zura ka ceto akwai na duniya, shine ka karɓi musulunci daga hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ka shiga ceton na farko na duniya. Ka je lahira kuma a ba da sunanka cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama za su shiga aljanna ko su fito daga wuta. Da haka wannan shine kashi uku: addu'a da aiki na gari da za a saka a ciki wanda ba kai kai ba wani ya saka ka a ciki, da kuma alfarma ta ceto. Sannan hudun kuma jarabawa ce ta Allah, Ta kawo jin ciwo, jin rauni, baƙin ciki, damuwa, ɓacin rai, asara, duka waɗannan ba su tafi a banza ba. Ko ƙaya ka taka ka ji zafi, in ka mai al'amarinka ga Allah, sai Allah ya baka lada akai. Babu wata musiba ta samu musulmi, ko da ƙaya itaka, sai Allah ya sa ta zama dalilin kankarar zunubinsa. To sannan kuma wani zunubin ma yana nan sai ya bi shi har kabari, sai an je kabari a yi masa matsar kabari. A cikin matsewar kabari a nan ne za a wanke shi. Kamar annamimi, shi sai an je kabari za a matse shi. Mai ɗaukan magana wani ya kai wani ya ɓata tsakaninsu. Kamar wanda baya kula da tsarki da mai yawo tsirara, duk waɗannan an je kabari za a matse su. A matse su a cikin kabari a yi musu matsa. Haka duk abin da aka ce al'aura ce, to mutum ya rufe. Ko mace ce ta rufe, in namiji ne ya rufe. Saboda haka akwai wanda yake yawo da yawo tsirara, mace ko namiji. To waɗannan wa kana la yastatiru an bawli, wa kana la yastatiru. Ka gani, yana barin al'aurarsa, la yastanzihu an bawli, la yastatiru an bawli, wa kana yamshi bin namimati. Suna nan dalilai da dama da suke jawo a mutum azaba a cikin kabari, har an yi littafi ma a kai. Waɗannan mutum sai ya karanta su ya kiyaye su. To sannan akwai kuma ƙanɗaratu bainal jannati wan nari. Akwai wata gada da Allah ya sa bayan an haura siraɗi, an gama shan wahalar siraɗi, kuma sai a tarar da wani gurin kuma. Bayan an tsallake siraɗi, wannan gurin a nan ne kuma za a yi wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil ikhwana ala surur mutaqabilin. Zaka ga wani ka yafe masa, amma duk da haka kana jin haushinsa. Za ga wani ya maka abu, abun ya wuce a gurinka, amma ka kasa mantawa. Har za ka ga cewa da su hassada da ƙeta duk a nan za a goge su. Ya zama yanzu ba mai jin haushin kowa, ba mai kallon kowa da wani abu daban, ba wani wanda yake jin akwai wani haƙƙi a kansa na wani. Duk a nan za a gama gurgurje mutane, a gama shiryawa. Ya zama duk wata ɓatawa an shirya ta, duk abin da ke zuci an cire shi. To sai a shiga aljanna. To akwai waɗanda kuma duk waɗannan matakan guda tara, da tuban nasu, da istighfarin nasu, da hasana mahiyar, da addu'o'in jama'a, da aikin jama'a da suka sa su a ciki, da ceto ɗin, da kuma jarabawan da Allah ya yi, da kabarin, da kuma wannan ƙanƙara ɗin, duk ba su fita ba, har yanzu akwai ragowa. Su ne sai sun kai wuta. To sun shiga wuta amma suna da tauhidi. Amma wasu laifuffuka daban-daban da suka yi sun shafe su, sun sa su a wuta. To fitowarsu daga wuta shine ceto na ƙarshe. Wanda ya shiga wuta amma ba kafiri ba ne, wanda ya shiga wuta amma ba mushriki ba ne, wanda ya shiga wuta amma ba munafiki ne irin munafincin na aƙida ko irin kafirci babba ko irin wato shirka babba. Don kowane ana cewa akwai babba, akwai kuma na aiki, akwai na aƙida. Na aƙidan shine babba wanda ake ƙudirewa a zuci. Na aikin kuma shine wanda ga mutum da an gyara masa sai kaga ya karɓi gyara, saboda bai riga abin ya kai zuciya, ya yi kaka gida, ya zauna, ya kafu, ya yi tsatsa a cikin zuciyarsa, yadda ko an yi wa'azi ma haushin mai wa'azin yake ji. To waɗannan sai dai a ƙyale su kawai. Saboda haka waɗannan su ne matakai guda 10 da in mutum Allah ta'ala yana son sa da rahama sai kaga ya faɗo a cikin waɗannan, kuma muna fata dukkaninmu mu faɗo ciki. Sannan sai Allah ya buɗe mana ƙofa kuma mai girma da za ta sa duka waɗannan abubuwan su zo mana da sauƙi, shine ƙofar addu'a da tawakkuli da riƙo da sababi. Wato gaba ɗaya rayuwarka, ko kasuwanci kake, in kasuwanci kake yi, idan neman ilimi kake yi, ko aikin gwamnati kake yi, ko siyasa kake yi, ko noma kake yi, ko kiwo kake yi, ko kasuwanci kake, ko tijara, ko ma me kake a rayuwarka, idan kana son ka ji daɗinsa a musulunce, to ka sa abubuwa guda uku a rayuwarka. Na farko at-tawakkul, na biyu addu'a'u, na uku al-akhdh bil asbabil mashru'a. Idan waɗannan abubuwan guda uku suka zama su suke janka, na farko dai ka dogara ga Allah, zuciyarka ta kafu sosai, kana da siƙa da amincewa da Allah, ka yadda komai da samu da rashi, wannan zaburar da kake da ƙoƙarin da kake yi da dagewar da kake da duk abubuwan da kake yi, ka dogara cewa Allah ne mai yi. Sannan ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah, ina son kaza, ina son ka tsare ni. Saboda ka san in ka ɗaga hannu, ai ka yi surrender, ka nuna komai na Allah ne, ka nuna baka da komai, Allah ne mai komai. Ka nuna baka da kowa, Allah ne mai kowa.
Komai da kowa mallakin Allah ne, kayan Allah ne, halitta Allah ne. Saboda haka wannan zai sa ka dogara ga Allah ka kuma yi addu'a. Sannan addu'a kaɗai da dogaro ga Allah kaɗai ba za su wadatar ba, sai an haɗa da kuma al'akhz bil asbab, saboda shi ma yana cikin aƙida, fattakhadha sababa fa atba sababa. Sai ka yi riko da sababi. Sababi shine mai son ɗa sai ya aure, mai son kuɗi sai ya kama sana'a, mai son mulki sai ya je ya nema, mai son ilimi sai ya je makaranta, mai son tara dabbobi sai ya yi kiwo. Saboda haka komai Allah ya sa masa sababi. Ba za ka zo ɗaki ka riƙe carbi ko ka kalli gabas ka ta cewa Allah ba ni ɗa, Allah ba ni ɗa. To so kake faɗo daga sama? Sai ka je ka yi aure tukunna, sai kuma ka ce Allah ya baka ɗa. Sai ka shiga kasuwa sai ka ce Allah ya kawo samu. Sai ka shiga makaranta sai ka ce Allah ya kawo ilimi. Amma waɗannan asbab ɗin su suke nuna mutum ya sa abin da yake yi. Waɗannan abubuwan guda uku, ka yi riko da sababi, amma sababin kaɗai ba zai wadatar ba, sai ka yi addu'a. Addu'a kaɗai wato sai ka dogara ga Allah. Waɗannan ukun su zaka dinga tafiya da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa addu'a, shi yafi kowa riko da sababi, shi yafi kowa tawakkuli. Amma da zai fita yaƙi sai ya sa kwalkwali a kansa, hular kwano da ake tare sara da ita, kuma ya sa sulke a jikinsa wanda ake kare sara da harbi da shi, kuma ya riƙe garkuwa da ake tare abin nan da ita. Waɗannan abubuwan guda uku duk asbab ne. Duk Allah ya kawo za a mutu, duk waɗannan abubuwan ba sa hanawa. Amma ko ba za a ce ba za a fita ba su ba. Kana son ka ji abinci sai ka ci abinci. Kana jin kishirwa ka sha ruwa. Ba za ka ce ba za ka sha ruwa ba kuma kana addu'a Allah ya kawo maka, ya ɗauke maka kishirwa. Ko ka ƙi cin abinci ka ce Allah sai ya ɗauke maka yunwa. Ko ka je ka tari tirela ka ce Allah, Allah kiyaye. Wannan ba gwada Allah ne. Ko ka je ka hau sama ka rikito ka ce Allah kaka bari in kai ƙasa. Duk waɗannan abubuwan suna nan da mai hankali mai basira ya san suna taimakawa wajen sauƙaƙa rayuwa da kuma kawo ɗauke kunci a cikin rayuwa da kuma sanya komai ya zama yana tafiya daidai. Haka dole mu riƙo da sababi, mu tashi mu yi dage. Akwai wata magana mai hikima, ba hadisi ba ce amma magana ce mai ƙunshe da hikima, shine ka yi aiki a duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kuma ka yi aiki a lahirarka kamar gobe za ka mutu ko kamar yanzu za ka mutu. Wannan ka ɗauke ta magana ce mai hikima, cewa in an zo kasuwa a dage da kasuwanci gaske kamar ba za a mutu a bar kasuwa ba. In an shiga masallaci kuma ai kurum ai sallah kamar yanzu za a mutu. Ka dage wajen neman duniya kamar duniyan nan ba za ka mutu ba. A ga kana neman duniya bil haƙƙi, amma fa da an kira sallah kuma sai kuma ka tafi masallaci kuma ka kama lahira bil haƙƙi. In ka zo aikin lahira ka yi shi bil haƙƙi, in ka zo aikin duniya ka yi shi bil haƙƙi. Dan zuwa masallaci baya hana zuwa kasuwa, zuwa kasuwa baya hana zuwa masallaci. Neman lahira baya hana neman duniya, neman duniya baya hana neman lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Saboda haka za a duniya da lahira. Shi yasa addu'a da ta kowace addu'a girma da tasiri da haɗe addu'o, duk ta haɗe addu'o'i gaba ɗaya wacce zaka wa kanka. Babu addu'a a duniya kaf wacce zaka wa kanka wacce ta kai ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Babu wata addu'a da ta kai wannan. Saboda wannan addu'a me yasa tafi kowace addu'a? Na farko ka ce Allah ka bani, ashe ka san tunda ka ce a baka ka je gurin mai abin, shi yasa ka ce atina ba mu. Ashe ka san duniya ba taka bace, lahira ba taka bace, akwai mai duniyar akwai mai lahirar. To sai ka je gurin mai duniya da lahiran ka ce Allah ka bani duniya, amma ba sai ka ce mai kyau, saboda akwai abin da yake a duniya ba shi da kyau. Sai ka tace a cikin addu'ar rabbana atina fid duniya amma hasanatan, ma'ana atina hasanatan fid duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Kenan duk wani mummunan abin da ke duniya ya fita daga wannan addu'a. In an baka ɗa mai kyakkyawa mai albarka ne, in an baka dukiya, in mulki ne, in kuɗi ne, duk abin da Allah zai baka a duniya ka ce hasanatan kake so, mai kyan duniya ɗin kake so, ba mara kyan ba. Kenan duniya akwai ɓangaren kyau, akwai ɓangaren rashin kyanta.
Akwai mummunata, akwai kyakkyawata. Sai ka roki Allah ya baka duniya amma ɓangaren da yake da kyau. Sannan ya baka lahira ma ɓangaren da yake da kyau. Saboda a lahira akwai azabar kabari, akwai siradi, akwai miskaili. Waɗannan duka idan baka haye da kai ba da rahamar Allah ba, duk akwai musiba a ciki, akwai wuta. Wa fil akhirati hasanatan, wa atina hasanatan fil akhirah, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Sai kuma ka ce waqina azaban nar. Kuma duk inda wuta take, ko a duniya ko a lahira, Allah ka tsare mu ita. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ashek, barka da
Lafiya lau, wane ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne? Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana suna Bin Umar Imam Yau Sheikh daga Albasu.
To Yangushe, kana lafiya?
Lafiya na wala, ya ƙoƙari, ya rayuwa?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka mu da alkhairi, Allah
To amin, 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 mun gode Yangushe.
Ya saka da alkhairi. Jazakumullah.
To masha Allah, shukran. Shi wannan Yangushek sunansa daga Albasu Kano. Ya mana addu'a ba ɗaya. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, wane ne?
Ya ce Shu'aibu Jafar mai manja kuma da.
To Sha'ibu Jafar mai manja, muna jinka.
An wani lafiya a karatu?
Alhamdulillah.
To masha Allah malam. Malam, tambayar nan da na yi na kan kunna mai abin nan ya ji gaba ɗaya. Yayi da maganar malam.
To alhamdulillah.
Ya yi godiya sosai.
To haka ake so. Na'am. Wane ne?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Fakar maka Allah, baka da yammaci.
Sannu, wane ne?
Sunana Habibu Dahir Adnan daga Dambatta.
Habibu.
Dahir Adnan.
To Habibu Dahir, muna jinka.
Masha Allah. Akar maka Allah, na ji nasiha da kai, alhamdulillah, Allah sa Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece mu.
Amin, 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 amin.
Masha Allah. Sannan akar maka Allah, ni tambayar da nake so, tambayoyi na guda biyu ne. Ɗaya kan riko da sababi da kai magana. Shin mutum ya riko da sababi, ya roƙi Ubangiji ya biya masa bukatunsa? Shin ladan aikin da ya yi riko da sababi shi ya tafi kenan, ko kuma dai ladan yana nan shi ba
Bai tafi ba, ai inna la yudhi'u ajra man ahsana amala.
Na'am.
Kaga Allah ya ce baya tozarta aikin wanda ya kyautata aiki, ashe har da aikin da ka bi din kai ma sababin ai bin shari'a ne.
Na'am.
Wanda ya tashi ya noma, Allah zai bashi ladan yin noman kuma ya bashi ladan samun kuma abin noman.
Na'am.
Saboda ya bi umarni. Na'am. Wane ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke?
Sufiyan.
Wane ne?
Wani malam Sufiyan.
Ok, Sufyan.
Eh.
Daga ina?
Sannan malam, ya aiki?
Daga ina, Malam Sufyan?
Daga Abuja ne.
To muna jin ka, Malam Sufyan.
Malam, na ce.
Eh?
Ina so in yi maka wani tambaya ne ba.
To bismillah, Malam Sufyan.
Okay. Malam, kamar yanzu nan ka gan kai ko wani lokaci kai ko da rana haka kuma ba mutum yana bacci ba. Ka gan kai ina kai wani tunani wanda bai da cewa haka.
Eh, da ka ji haka Malam Sufyan, sai ka ce amantu billahi wa rusulihi, ka karanta ayatul kursi. Mu ma duk muna jin wannan. Shedan da yake zuwa kawai ya sa maka tunani mara kyau, kowa ya ji mummuna abin da bai kamata ka faɗa ba ko ka aikata ba.
Okay.
Eh.
Malam.
To yayi kyau, Malam Sufyan.
Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Allah ya kara.
Alo? Wane ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wane ne? Alo? Wane ne?
Barka da rana.
Kana lafiya? Wane ne?
Kana magana da Muhammadu Nura.
Muhammad Nura daga ina?
Daga Dawakin Tofa, mazaɓar Tattarawa daga Tsalle.
Ok, Dawakin Tofa. To muna jin ka.
Barka da yamma malam.
Kana nan kalau?
Lafiya lau wallahi.
To masha Allah.
Ya dawa malam, muna da wasu ƴan tambaya ne.
To Allah sa mun sani, Nura.
Wai malam, me hukuncin mutum baya wa ɗan uwansa magana? Wai an ce baya wa ɗan uwansa magana, an ce haramun ne, ya ce wai ba haramun ba ne.
Me yasa baya masa magana?
Saboda ɗan yi mai laifi ya dan samu saɓani da shi, shikenan.
Eh, to ai sai a bari ya huce, yanzu ko sai ku shirya su.
Sai an fi shekara guda ma da yin abu.
Eh.
An yi ya riƙa yin ya ba shi haƙuri.
Yanzu shi ina yake shi yanzu?
Ai tsawon sallah ma sun kada ya tashi saboda ya zo.
Yanzu yana ina?
Na?
Yana kusa da kai?
Yana kusa da ni malam.
Ba ni shi to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunanka?
Sunana Usaini.
Malam Usaini. Kana lafiya?
Lafiya lau wallahi, ya gari, ya harkoki, ya almajirai.
Malam Usaini, da Allah ku shirya.
Malam, abin da ya dan mari da yawa, malam.
Ba komai, ai komai kai ma kana son Allah ya yafe ma.
Haka ne.
Yawwa, to shi yasa mu ma Allah ya ce in Allah ya ce abin da muka yi masa yayi tsauri ba zai yafe mana ba, ai kaga mun shiga uku.
Ai ni ne ni ne Ni ne nake son neman magana, shi kuma yake mun magana ne, malam.
Ina yake to shi?
Gashi na kusa da ni.
Ba ni shi. Alaikum salam, kana ina?
Malam, an lafiya a gida?
Alhamdulillah, kai ya sunanka?
Ya jama'a, Abdulkadir.
Malam Abdulkadir.
Malam.
Kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi, ya jama'a?
Alhamdulillah. Malam Abdulkadir, a shirya mana.
To malam, za a yi
Ya, a shirya yanzu.
To kana ji, malam?
Ina ji, eh.
Idan gaban alheri ne kana tare da kai da yi. In abu ya same kuma na mara daɗi, mutum ya koma gefe ya gama yi da kai na zauza ya zakin ka yana aikin mutumin ka amma iyanka.
Bai kyauta ba, Malam Abdulkadir, wanda ya haka bai kyauta ba.
To kuma yake nan da kare kuma abu ne in aka dawo kuma a gaban ka ya nuna shi mai zan ka ne ko kuma yana yin to menene da ni.
Bai kyauta ba wanda ya haka.
Ni ne da na gana kai na ce to kowa ya je hudun sa ban takura ma bai takura mu ba.
To kana ji, Malam Abdulkadir?
Eh.
Yanzu ai shi abin da ake so, ba wanda ya isa ya hana ka abin da Allah ya baka. Ba kuma wanda ya isa ya tare maka wata musifa in ta taho daga Allah, ko ba wanda ya isa ya tare maka wani alheri in ya zo daga Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam, duk na sani Allah na san da wannan.
To saboda tunda ka yarda da wannan kuma ka san Allah yana son afuwa, mu ma muna yi masa laifi mu ce ya yafe mana.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Saboda ina son yanzu da Allah ku shirya, Malam Abdulkadir.
Ba da malam ya ba matsala ya ta bikin ka malam.
To na gode, na gode.
Eh, na gode, Allah ƙara lafiya.
Na gode, amin, amin, amin. To wane ne wannan?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, wane ne?
Mustapha ne daga Gashuwa, jihar Yobe.
Mustapha?
Daga Gashuwa, jihar Yobe, malam.
Ok, to daga Yobe kake?
Daga jihar Yobe, Gashuwa, Bade Local Government.
A'a, masha Allah.
Wallahi malam, tambaya ta akan rakatan alfajar ne. A kwanaki na zo liman ya zo, to da bayan an gama sallah na rama, wani yake ce min wai ba daidai ba ne yin sallah bayan sallan asuba.
Eh. Eh, ba a sallah bayan sallah asuba, amma za a iya rama raka'atul fajri saboda hadisin Sunan Abi Dawud wanda ya zo da sanadi hasanin cewa wani mutum bayan an yi sallah asuba ya tashi yana raka'a biyu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kake yin asuba huɗu?
Eh.
Sai ya ce ba asuba nake yi huɗu ba, raka'atul fajr ce ta tsere min, shine nake ramawa.
Eh.
Sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shiru, sai aka ɗauki wannan a matsayin hujja da za a iya yin haka.
To to malam, na gode malam, na gode, na gode.
Amma ka tashi kai wata nafila ba wannan ba bayan asuba shine ba a yi.
To na gode malam.
To mun gode. Wane ne?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Akar makalla, na ƙara dawowa da Habib Dahir Adnan ne.
To Malam Habibu Dahir Adnan.
Masha Allah. Akar makalla, tambayar ta biyu da ce zan yi.
Eh.
Shin ya ladabi yake kuma a tsarin sunna? Shin in an wa mutum haihuwa me ya kamata ya yi a farko in an fara bashi jariri ko kuma ana dadda za a haihuwar?
Ana ba shi jariri abin da ake so a yi, malam, na farko dai kai murna da ko shi kowane iri ne, ko baki ko fari ko mace ko namiji ko kyakkyawa ko mummuna, kawai ka ce ka gode wa Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan kai masa kiran sallah da iqama kunnen dama da hagu.
Alhamdulillah ya na'am. Na'am.
Ka gane?
Eh, na gane akar makalla.
Sannan akwai dabino a tattauna a sa masa a baki.
Oh, na'am.
Eh, duka waɗannan a cikin Tuhfatul Maudud fi Ahkamil Maulud na Ibn Qayyim ya kawo abubuwa da ake ma jariri, ya faɗi waɗannan a farko farko.
Na'am.
In namiji ne kuma za a yi masa aski in ya kai kwana 7, a yi aski a sumar, a dunƙule ta, a auna ta da azurfa, a yi sadaka.
Na'am.
Sannan a zaɓo masa suna mai kyau.
Na'am.
Sannan kuma a yanka rago biyu ga namiji inda hali, ɗaya ga mace.
Na'am.
Eh.
To Allah saka da alkhairi ya karama kallah.
To yayi kyau. To masha Allah. To da wannan amsa ta shi Malam Tahiru ko Habibu Tahiru Adnan za mu tsaya, lokaci ya cin mana. Akwai Yangu Sheikh daga Albasu Kano, akwai Sha'aibu Jafar Kumurya, akwai Habibu Dahiru Alasan Ɗanbatta, akwai Malam Sufiyan daga Abuja, akwai Nura Muhammad Nura daga Dawakin Tofa da abokinsa Hussein Dawakin Tofa da abokinsa Abdulkadir, wanda suka ɗan samu rashin jituwa kuma aka yi nasarar sulhun tasu yanzu. Muna fata Allah ya dawwamar da sulhu da albarka da alheri. Sai Mustapha Gashiwa Yobe shine na ƙarshe.
To da fatan dukanmu Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, ya mana yafiya, ya kuma ba mu dacewa, ya ji kan musulmi da suka rasu, mu da muke da rai Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi kyakkyawan ƙarshe, ko mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma. A kafin mu rufe, akwai sanarwa na mun fara ko kuma ci gaba da aka samu. Za ga mafi yawa karatuttukan mu akan same su ne wasu a YouTube, wasu a same su a Instagram, wasu a same su a Facebook, wasu a same su a TikTok. Duk dai wata kafa da muka gani za mu iya bi mu isar da saƙon Allah, ba ma wasa da ita. Domin ko ina saƙon Allah ya shiga, ko me kake yi sai ka tarar da saƙon Allah. To kuma gashi mun samu ci gaba, yanzu an samu application wanda yanzu an fara test ɗinsa. Mutum ya je beta a test, me suna application ɗin? In ka shiga, a ina ke downloading ɗinsa? Idan an shiga App Store ko Play Store, ka sa search, ka sa Darus Sunna Foundation, za ka ga wannan application ya fito. To sai ka sauke shi a wayarka, sai kuma ka bi ƙa'idodin da aka sa. Za ka ga duk karatuttukan nan da muke yi da wa'azuzzuka da littattafai da laccoci, akwai na bidiyo, akwai audio, akwai na rubutu, akwai karatuttuka ma da suka wuce wajen shekara ma 20, duk mun samo su muna saukewa a ciki. Da akwai tafsirin ma da shekarar da aka kashe Malam Jafar, Allah ji kansa, ya masallaci, tafsirin da muka yi na farko a cikin wannan shine 2007, shi ma mun samu wannan tafsirin yana ciki. To kaga shekara kusan 19 kenan. To akwai kuma karatuttuka ma da suka girma haka, kamar yadda aka fara kundin tarihi, akwai kuma sauran abubuwa. Duka za mu yi amfani da wannan application mu tara karatuttukan mu da laccoci da wa'azuzzuka da na da da na yanzu, da duk wanda muka ga ya dace mu ɗora akan wannan application za mu ɗora. So da haka yanzu an fara test ɗin shi application ɗin ne, shine muke ganin ya kamata, kamar yadda muka ba da sanarwa, an saka sanarwa a shafukan mu ko muka ba da sanarwa cewa a je a duba wannan. In mutum yana amfani da Android ne, sai ya shiga Play Store. In yana amfani da Apple sunanta, in yana amfani da iPhone kuma ya shiga Play, ya shiga App Store. To a wannan zai je ya ɗauki wannan, da ka zo wajen searching ka rubuta Darus Sunna, eh? Darus Sunna Studio, za ka ga ya fito, sai ka sauke shi. To idan akwai wasu shawarwari da ya kamata waɗanda suke da masaniya a wannan ɓangarorin na ƙirƙirar application, saboda hanyoyin ana son a yawaita hanyoyin ne da za a dinga isar da saƙo. Za ka ɗalibai sun yi ƙoƙari wajen ƙirƙirar wannan app ɗin. Muna fata kuma waɗanda suke da masaniya akan yadda ake ci gabantar da app ya iya zama zai iya ɗaukan abubuwa miliyoyi kuma zai iya wadatar da abubuwa da dama. To muna fata duk za su kawo gudunmawa. Zaka akwai ma abu da zaka gani inda zaka iya ba da shawara a ciki. Akwai ma masu tambayoyi, zaka iya rubuta tambaya, ka rubuta su numbers ka da sunanka da tambayarka. Kana tura tambayar kuma ba za a daɗe ba za ka ga amsa ta fito. Idan an tambayoyin da an riga an amsa su ne already, za ka ga amsar su. Idan wanda ba amsa ba ne, ana turo mana za mu ba da amsa. In sauti ne, in murya ce, idan rubutu ne, za ka ga an tura maka da amsar wannan tambaya tare da reference inda za ka samu ƙarin bayani akan wannan tambaya. Muna fata waɗannan aiki da ake Allah ya ƙara inganta mana su don saƙon Allah ya isa ko'ina. Kuma muna fata waɗanda suke ba da gudunmawa ta kowane ɓangare na wajen yaɗa waɗannan ayyuka na ilimi da sauran waɗanda suke yaɗa karatuka na malamai, to muna fata Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah kuma ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum.